Tunda na yi maka magana abinci wajen sau uku kenan, amma baka je ka ci ba.
Gaskiya dai ba zan ci komai ba, na ƙoshi. Don kin ganin nan ma yanzu a cikin farin ciki nake sosai, sannan kuma na gode sosai da tsayawar da kika yi. Duk abin da ya faru yau, ƙoƙarin ki ne.
Kamar yaya?
Umma Salama, tsayawar ki ce, tsayin daka, don ganin na gina wa su Umma gida. Don haka dole in gode miki.
Ai na san za ka yi farin ciki, ni kuma farin cikinka shi ne nawa. Shi yasa na yi haka. To, bari na ci gaba da aikina tunda kai kana nan.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba, la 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 la, la la la.
Zainab.
Na'am yallaɓai.
Kwana biyu idan kika zo aiki, ba kya daɗewa sai ki tafi. Saɓanin yadda kike da har kwana ma kike yi. Kuma gashi yanzu kin daina zuwa aikin nan gaba ɗaya. Zainab, me yasa kika daina zuwa aiki? Ko wani abu matan gidan suka yi miki?
A'a yallaɓai.
To ko ni ne na miki laifi?
A'a yallaɓai.
To Zainab, me yake faruwa?
Yallaɓai, akwai abin da yake shirin faruwa da na ɓoye maka. A farko ban so in gaya maka ba, amma a yanzu ya zama lallai in sanar da kai.
Menene wannan abin da za ki faɗa min?
Yallaɓai, dalilin dawowa ta gida, aure za a mun.
Aure fa kika ce Zainab? Aure kuma da wa?
Mubarak.
Mubarak. Mubarak. Wane Mubarak?
Mubarak dai, ɗan uwana da ka sani.
Amma Zainab, kika ce min ɗan uwanki ne fa.
Yallaɓai, ɓoye maka na yi. Na yi soyayya da Mubarak tun ina yarinya. Mubarak ya yi ɗawainiya da ni, da mahaifiyata, da kuma ƙannena.
To amma Zainab, me yasa da can baki taɓa gaya min ba kika ɓoye min?
Sabida ba na son shi. Yallaɓai, ba na son Mubarak. Ba na son na auri Mubarak.
Zainab, idan ba kya son shi, to wa kike so kenan?
Sannu da zuwa.
Yawwa inna. Inna ya gida?
Lafiya ƙalau.
To inna, ni ne mai gidan Zainab. Kuma na biyo bayanta ne sakamakon ba ta zuwa aiki. Sannan kuma ta sanar da ni cewa aure za a yi mata.
Haka ne tabbas Zainab aure za a yi mata.
Amma kuma inna, wanda za a aura Zainab, Zainab ba ta son shi inna.
Kamar yaya ba ta son wanda za a aura mata?
Ƙwarai kuwa, Zainab ba ta son shi inna. Kuma inna, yi mata aure ga wanda ba ta so da ƙuruciyarta inna zai iya jefa ta a cikin wani irin hali. Inna ke uwa ce, na san kin tabbatar da Zainab ba ta son Mubarak kuma ba za ki so ‘yarki ta shiga irin wannan halin ba.
To idan ba ta son shi, wa take so?
Inna, Zainab ni take so. Ta bayyana mini sannan kuma ta nuna mini alamu.
Kai take so?
Ni ma kuma ina son ta inna. Tunda dai har aurar da Zainab za ku yi, me zai hana a bani aurenta?
Haka ne, amma ni maganar auren Zainab ba hannuna yake ba. Sai ku je can wajen 'yan uwan mahaifinta.
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la la la, la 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 la.
To baba, ka ji abubuwan da suke faruwa. Na san baka san da su ba. Kuma wannan shine ya kawo ni.
Turƙa shi. To baya ta aihu kenan. Kamar yadda mahaifiyarta ta sanar da kai, to haka abin yake. An kawo kuɗin yarinyar nan kuma na karɓa. Yawwa, kuma ba abin da zai fasa wannan aure domin mu ba za mu yi karanta ba.
Baba, Zainab ni take so. Kuma baba, idan har aka tirsasa wa Zainab da ƙuruciyarta ta auri wanda ba ta so, gaskiya ba a yi mata adalci ba.
A'a. To me yasa tun da fari ba ta kawo ka ba? Idan da kai take so, ai kai za mu fara gani. Amma ga wanda ta kawo mana kuma muka karɓi kuɗinsa, mu kuma ba za mu yi karanta ba.
To yanzu baba, me abin yi?
Abin yi shine sai in yaron nan ne ya zo ya ce baya so, sai mu ɗauki kuɗinsa mu bashi. Amma idan ba haka ba, ba abin da zai hana wannan auren.
To amma baba.
Dakata, wannan magana fa ta ƙare. Mu batta haka. Kawai ka yi haƙuri.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Barka dai. Assalamu alaikum.
Haji Mubarak.
Ina gajiya.
Lafiya kalau.
Alhamdulillah. Alhaji Ɗanladi, kai ne kake son gani na?
Ƙwarai, ni ne nake son ganin ka.
Okay. Allah sa da lafiya.
Mubarak, na zo ne mai magana akan Zainab.
Okay.
Na yi iya bakin ƙoƙarina ganin ban shiga tsakaninka da Zainab ba. Amma kuma hakan ya ci tura. Mubarak, Zainab ba ta son ka da aure. Idan har ka bari aka yi aurenka da Zainab Mubarak, hakan zai cutar da zuciyarta. Kuma faruwar hakan, kai kanka zai hana ka farin ciki. Don haka, ina mai roƙonka da ka janye wannan batun auren naka da Zainab. Don Allah.
Zainab ɗin ita ce ta gaya ma haka da bakinta ko kuma kawai kintata kai ka faɗa haka? To in dai ku haka ne, ni zan je na samu Zainab da kaina. In har ta gaya min hakan da bakinta, to gaskiya ni na san matsayina a wajen ta kenan. Idan hakan ta kasance, kai mai ribarka ko kai ne za ka aure ta?
Zo mu zauna, zo mu saba, zo mu zauna, zo mu saba. La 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 la, la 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 la, la la la.
Zainab.
Na'am, Mubarak.
Na zo wajenki ne Zainab, domin ina jin wasu raɗe-raɗin maganganu suna yawo, kuma ban taɓa jin su daga bakinki kin furta min hakan ba. Zainab, dan Allah, dan Annabi, dan darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki gaya min gaskiya da abin da yake cikin zuciyarki. Zainab, na haɗa ki da Allah ne, ki gaya min gaskiya abin da yake cikin gurbin zuciyarki. Shin kina so na ko Ko ba kya sona?
Mubarak, a gaskiya ina son ka fiye da tunaninka. Amma lokacin ina ƙarama, ba yanzu da na mallaki hankalin kaina ba. Da na girma ne na fahimci Mubarak ba son ka nake ba. Kawai gamuwar jini ne da kuma irin shaƙuwata da kai.
To amma Zainab, me yasa dan Allah dan Annabi tun a baya baki gaya min cewa ba kya sona ba? Sai yanzu ka furta min wannan kalma.
Ka yi haƙuri Mubarak. Ina jin nauyinka fiye da tunaninka. Ina jin ya zan yi in zo in tunkare ka da wannan maganar. Ya za ka ɗauke ni? Da wani irin ido zan dube ka Mubarak a yayin da zan gaya maka wannan kalmar kuma a ce daga bakina ta fito. Mubarak, iya ɗawainiyar da kai da ni tun tasowata da kuma mahaifiyata. Shin Mubarak, iya wannan idan na duba ya za yi in tunkare ka da wannan maganar? A gaskiya Mubarak, a yanzu ba ɗigon son ka a cikin zuciyata. Kawai gamuwar jini ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Hasbunallahu.
Mubarak, Allah ya sa wannan kalmar da na gaya maka ba zai sa kai fushi da ni a cikin zuciyarka ba. Don Allah Mubarak ka gafarce ni. Da wannan kalmar nake maka sai wata rana. Mubarak ka yafe ni, kar ka riƙe ni a cikin zuciyarka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi masibati. Amma zan yi addu'a dukkanin abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓa mu.
Mubarak.
Inna.
Na kirawo ka ne. Ina so in maka wata magana Mubarak. Don Allah, don Annabi Mubarak. Kakka janye akan abubuwan da kake yi a gidan nan. Gidan nan da ka ɗauke shi tamkar gidanku. Don Allah Mubarak, ba na so in ga ka janye.
Haka ne inna. Na ji duk maganganun da kika yi. Kuma insha Allahu inna, ni wannan abun dama ni ban sa shi a raina ba. Kuma duk abin da ɗan adam ya ga bai samu ba, to Allah ya ƙaddara cewa ba rabansa ba ne. Kuma ni ɗan gida ne inna, ni ɗanki ne. Ko da Zainab ko ba Zainab, na zama ɗanki. Wannan abun ba komai ba ne. Kuma kamar yadda nake gaya miki, duk abin da na san ina yi muku, da yardar Allah ba zan daina ba. Duk abin da ya taso muku, wala gidan nan yana buƙatar gyara, wala kuɗin makaranta, wala wani abu na ɓangaren rayuwa ko rashin lafiya, duk abin da ya taso in Allah ya yarda ko ma menene zan yi shi. Kuma kwana biyu da kika ga bana zuwa, abubuwa ne a wajen aiki, sha'anin aiki shine ya sa ban zo ba. Amma ko da daddare ko da wani lokaci za ki iya gani na na zo.
Mubarak, da wuya a samu irin mai hali irin naka. Abin da zan ce maka Mubarak sai dai godiya. Allah ya saka maka da alheri. Na gode, na gode domin Zainab ta zuba min ƙasa a ido. Ba abin da zan ce mata sai dai Allah ya mata albarka. Ina tunanin halin da Zainab za ta shiga.
Inna ba kuka zaki ba, ba komai.
Mubarak, dole in yi kuka. Sai ni tunani Mubarak, ina ma ni na haife ka. Irin halin nan naka. Allah ya maka albarka.
Wata rana ba kai ne ba, zo mu zauna, rayuwar nan ba tabbas ba.
To, alhamdulillah, masha Allah. Eh, Ɗanladi, yanzu kaga girma ya kama ka.
Ko ba haka ba? Yanzu ga shi Allah da ikonsa kana yaronka da kai, amma Allah ya hore maka mata ɗai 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 har guda uku. To abin da nake so da kai shine, ko da Allah zai kasance za ka yi ta huɗu, to ka kamanta adalci a cikin rayuwarka, ko ba haka ba? Domin ita rayuwa ƙwaya ɗaya ce, ko dai ka bi dama ko ka bi hagu. Don haka yana da kyau ko da yaushe in ma za ka yi ta huɗun, to ka tabbatar mace da za ka aure ta tana son ka 100%. Kada ka yadda ka matsanta wa mace domin ta aure ka. Kasancewar kana da kuɗi ko kana da mulki ko wasu halaye ko wasu abubuwa da zai sa dole sai ta aure ka. Ka tabbatar tana son ka wallahi. Domin matsanta wa mace ta auri mutum yana kawo tashin hankalin da ba zai taɓa gani a rayuwarsa ba.
Gaskiya ne malam.
Don haka alhamdulillahi, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Kuma kamar yadda na gaya maka, ina so a kamanta adalci. Kuma wannan yarinya da ka aure ta, to babu abin da za mu ce sai Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya. Dama dai ka daɗe da ita kuma ka san halinta. Kamar tunda ta san ka san cewa dama tana yi maka duk irin abubuwan da kake so, tana tausaya maka a cikin rayuwar zaman da kuka yi, to ya kamata ka riƙe ta hannu biyu, ka tabbatar baka ci amanar ta ba, Ɗanladi.
Wai ɗan Ladi ne wai da mata ha uku. Ni wallahi abin.
Amma alhamdulillah, arziki ne ai.
Wallahi kuwa, wallahi kamar a mafarki.
Eh, eh, wallahi kuwa.
To alhamdulillah.
To Allah ba da zaman lafiya, ba da zaman lafiya.
Amin, amin. Amin malam.
To baba, inna, akwai wani albishir da zan baku.
To.
Idan Allah ya kai mu ranar Juma'an nan mai zuwa, zan ɗauke ku zan kai ku sabon gidan da na gina muku.
Gida, ɗan Ladi?
Alhamdulillah, shukuran jaziran. A'a, Ɗanladi, sabon gida.
Namu gidan?
Naku ne inna.
Alhamdulillah malam.
Alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya saka da alheri. Allah ya maka albarka. Eh, ko ba haka ba wannan abu yayi daɗi.
Alhamdulillah. Ai haka.
Eh.
Amma baba, Umma Salama ce ta dace a shi wa albarka, ba ni ba.
Na'am. Ummu Salama.
Domin ita ta fara zuwa ma da wannan shawarar, sannan ita ta jajirce akan lallai sai an yi wannan abu.
Kina ji fa?
Yarinya ya albarka.
Ummu Salama. Allahu akbar.
Wannan yarinya Allah ya mata albarka.
Amin dan girman zatinsa.
Kai.
Kai alhamdulillah. To Ubangiji Allah ya mata albarka. Eh, Allah kuma ya saka mata da alheri.
Amin.
Wannan shine tarbiyyantarwa da aka samu daga iyaye fa.
To ai malam shi ma ai abin a ce Allah ya masa albarka ne. Ai da bai amince da shawarar da ta bashi ba.
Auto.
Ai kaga ai da ba a cimma wannan nasarar ba.
Eh. Allah sarki. Gaskiya ne saboda danki ne ba.
To kaga Allah a to.
She zai eh. To ku dan ba mu guri don Allah za mu yi dan wata shawara.
To.
Eh mana. Yawwa, kai sannan ku. Ah, Allah sarki.
Ku shiga ɗaki ɗan Ladin.
Eh.
Ga nan zuwa.
Eh. Ah, ah. Madalla.
Takalmin uwan miji ta saka.
Eh, ya sannu. Eh.
Ga ni na shigowa ɗakin yanzu.
Yawwa, tunda Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa mun samu gida, to bai kamata ki zauna ke kaɗai ba.
To gidan ɗan Ladin kake so kuma mu koma malam?
Kamar ya gidan Ɗanladi, kanwa zan kawo miki mana.
Ai yiri au kasu jiyo ni wa. Ai wallahi wallahi sai in ce ɗan Ladi ya bar gidan. Gara mu zauna a nan.
Akan me?
Alƙur'an gara mun zauna a nan.
A ke bai ya zaki ma haka?
Allah ba ci gaba da zama a nan.
Haka kike?
Wallahi wallahi gara mu zauna a nan. Ha ba malam. Tsofai tsofai da kai.
Yadda muke da ke? Ni dan?
Kai ɗin ba.
Haka kike gani?
Yo bai mace za ce da kai yanzu malam.
Haka kike gani? Ai in na fita wajen rububi na yake yi biki sani ba ne.
To wallahi mu ci gaba da zama a cikin gidan nan. Ko ba kishiya ba, ka kawo ta.
Kin ga? Eh, zan yi kishiya.
Mu ci gaba da zama.
Zan auro miki kanwa.
To ka auro ta kuma mu ci gaba da zama nan gidan. Ba dai ɗan Ladin ɗana ba ne ni na haifa ko?
Eh.
To shikenan sai ka koma sabon gidan mu gani. Kaga malam?
Na?
Kaga malam? Wallahi ka bar wannan magana. Ta.
Baby, gas ya kuma ƙarewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Baby, to ai kuma ƙarewa yayi.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri.
Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove, naku ne, namu ne.